أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda ba mu gushe ba muna gabatar da bita game da abin da ya shafi mu'amala a cikin addinin Musulunci, kuma an gangaro kan maudu'i na shida, wanda shine yake magana akan alwaqfu wa ahkamuhu fi shari'atil islamiyya, waƙafi da hukunce-hukuncensa a mahanga ta shari'ar Musulunci, wanda jiya malami na farko da ya mana karatu, Malam Hudu, ya ainihin koro mana ayoyi da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ijma'in malamai akan tabbatar da cewa lallai akwai waƙafi a cikin addinin Musulunci, inda shi kuma Malam Abubakar ya kawo mana filas, rukunai, wanda in babu su babu waƙafi ɗin. To yana cikin bayani akan su ne lokaci yayi. Sannan kowane rukuni daga ciki yana da sharuɗa. To ya fara lissafo mana sharuɗan sai aka samu lokaci yayi, amma insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba zan mika ma malamai abin magana, za su ci gaba daga inda suka tsaya jiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace, Allah ya ba su ikon faɗin abin da yake daidai, mu kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ikon sauraro da aiki da shi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, a wannan majalisi na tsakanin magriba zuwa isha, wadda ba mu gushe ba muna kan maudu'i da aka bamu, shine waƙafi. A jiya, kamar yadda Malam Mika'il ya ambato, mun yi bayani kuma mun fara bayani akan arkanul waqf, wato rukunin waƙafi. Kamar yadda Malam Hudu ya ce, in babu rukuni, duk abin da aka ce an rasa rukuni ɗaya, to wannan abun an rasa shi. Na'am, mun ce rukunan waƙafi guda huɗu ne. Akwai siga, akwai wato alwaqifu, akwai almawqufu, akwai almawqufu alai. A siga shine siga ko ita ce siga, alwaqifu mai ba da waƙafi, almawqufu abinda aka ba da waƙafin, almawqufu alaihi waɗanda za su ci gajiyan wannan waƙafi ɗin. Na'am, mun yi bayanai guda biyu daga ciki. Yau insha Allah za mu tashi a na uku ɗin. Shurutul mawquf. Na farko, malam ya ce sharaɗin abin da za a yi waƙafi da shi ya kasance maliyan. Maliyan sai a ce dukiya. Malami mai mana bayani yake ce an ce dukiya suna da bambanci da kuɗi. Almalu, gida za ka ce masa malu, mota za ka ce masa malun, duk wani abu da za ka mallaka na dukiya za ka ce masa me? Malun. Ba ana nufin kuɗi da muka sani, kuɗi kashi nan ba.
Ya kasance mai dukiya, abinda za a iya sai da shi. Na'am. Abu na biyu, at-ta'yin li hukmil mubham, wato a ayyana abin da yake wato mubham, abin da aka rasa gane. Misali kamar mai ba da wakafin ko abin da za ka ba da wakafin su biyu ne, misali motoci guda biyu, sai ka ce ɗaya daga cikin motoci biyun nan, ai za mu rasa gane wanne ne, na farkon ne ko na biyun. Ka ce ɗaya daga ciki, sai ya kasance ka ce waccar motar wacce take kala kaza ita ce kake nufi. Amma ka ce ɗaya daga cikin biyun nan, sai mu rasa wacce ce. A cikin maganar naka akwai mai mubham, ya kamata a yi ta'ayinin wanne ne daga cikin ɗaya abin da za a bayar ɗin. Abu na uku shine alwujud, abin da za a bayar ya kasance akwai shi, ba wai ana tsammani ba ne. Ina tsammanin, kamar misali ka ce ina tsammanin in na sayi abu kaza, abin da baka saya ba, in na samu abu kaza to na ba da waƙafinsa, ko kuma na ba da abin da waƙafi ina so in saya amma na riga ma da na ba da waƙafinsa, to waƙafin bai yi ba. Sai ya kasance ka saya yanzu yana nan naka ne, saboda lokacin baka mallake shi ba. Alƙudratu ala taslim yana daga cikin sharaɗin abin da za a ba da waƙafin, za ka iya miƙa shi, za ka iya ba da shi. Kamar fili da gida, kaga za ka iya ba da mai takaddunsu ga waɗanda za su gudanar da wannan abun, wannan waƙafin. Kaunuhu ainan, ya kasance al'ain abu ne da za a iya amfanuwa da shi, kamar a gida kaga za ka ce masa ayin, kamar fili za ka ce masa mai ayin. Amma sai malam ya ce waqful manafi, waƙafin ababen da za a amfani da su. Kamar mutum zai iya waƙafin, yana daga cikin abin da za a yi amfani da shi hanya. Hanya kowa zai amfani da shi ya bai wuce. To ƙila kana da fili sai ka ce ka bayar ana bi a wuce, kaga wannan za ana mai amfani da shi. Ko kuma a zamanance mutum sai buɗe a wato a kafar yanar gizo, sai mutum ya buɗe shafi sai ce mutane suna amfanuwa da su. Kai ɗan kasuwa kana da talla, za ka iya sawa a cikin wannan shafin kana amfanuwa da shi. Waqful manafi, Malikiya da Ibnu Taimiyya suka ce ya inganta, amma mafi yawan malamai sun ce hakan bai inganta ba. Bai inganta ba. In an ce ya inganta, ya zama lazimi ba ka ce wata rana a daina amfanuwa da shi ba ya dawo gare ka. Wanda sun ce ya inganta, za ka bashi ne har abada mutane su ci gaba da me amfanuwa da shi. Mafi yawan malamai kuma da suka ce kamar bai inganta ba, wato wata rana za ka iya dawowa ka ce yanzu to daga yanzu ya isa, ni ne zan ci gaba da me da amfani da shi. Kuma kowanne da akwai da abin da suka dogara da shi. Wani lokaci za ka ga a mazhaba ɗaya akan abu ɗaya akwai magana ɗaya, biyu, uku. Na'am. Abu na gaba yana daga cikin sharaɗin abin da za a ba da waƙafi da shi shine yumkinu al-intifa'u bihi ma'a baqa'ihi. Abin ya kasance za a iya amfanuwa da shi tare da kuma ya wanzu, a amfanu da shi ya kasance kuma ya wanzu. Masallaci, duk masallacin da ka je waƙafi ne. Za a shigo a yi sallah a ciki, a shiga a ɗaura aure a ciki, a shiga a yi sulhu a ciki, a yi duk abin da shari'a ta yadda a cikin masallaci a yi. Kuma in aka tashi a fita, wani ba zai zo ya ce yanzu masallacin nan ai nashi ne, yanzu daga yau a daina shiga a yi sallah, Zai canza shi daga masallaci zuwa gida ba. A yana nan har abada. Kai ka gina, ko kamar yadda Malam Yika Ali yake faɗa jiya yanzu, ko da a cikin gidanka ka gina masallaci, in an tashi iya masallacin baya daga cikin gado da magada za su yi. Allah ta'ala ya samu dace. Ya kasance laisa naqdan, abunda za ka yi waƙafi da shi kada ya kasance kuɗi cash. Na'am, haka malamai suka faɗa. Amma maganar mu da ba mun ce wasu malamai sun ce za a iya yin waƙafi da kuɗi cash. Na'am, akwai bayani a gaba insha Allah. Ma la yushtaratu fil mawquf, akwai sharadi a cikin sharadi ma za ga akwai wanda aka yi saɓani a ciki. Abinda ba za a sa shi a cikin sharadi a cikin abinda za a ba da waƙafi ba, alqabdu, shine a karɓi abu, karɓan abu. Ba wajibi ba ne sai an karɓi abin da aka ba da mai waƙafinsa, an karɓe shi a hannu gashi. Kaunuhu aqaran ko iqaran, ya kasance fili ne ko gida ne, wani abu dai tabbacecce tsayayye. Malikiya suka ce su a wajensu waƙafi sai an karɓa. Hanafiya su kuma suka ce waƙafi in dai ba a ƙaran ba, wato gida ko fili, abu da yake tabbaci dai, to in ka bayar bai zama waƙafi ba. Amma mafiya yawan malamai sun ce a'a, za a iya ba da waƙful manqul, abin da ake ɗauke shi, abin da yake wato ake iya ɗauke shi daga nan zuwa can. Kada ya kasance waƙafi yana tattare a waje ɗaya, ba sharaɗi ba ne sai yana tattare mai a waje ɗaya. Malamai suka ce fa yasihhu waqful musha'a, waƙafin abin da yake rabe, wancan waje yana waje kaza, wancan waje yana waje kamar yaya. Al-musha'a zai iya zamantowa hotel, sama can na wani, kasan kuma naka, to za ka iya ba da waƙafin iya naka. Kamar kun yi gadon gida, rabi naka, rabi kuma ba mai ba, ba naka ba, to za ka iya ba da rabi naka ɗin. Ko kuma akwai a nan, akwai a can, akwai a can, shine ya zamanto a warwatsa kenan, to za ka iya ba da waƙafinsu. Amma wasu malamai sun ce sai ya kasance a waje ɗaya. Tambaya: waƙafin da abu haramun ne, in mutum ya ba da shi, shin ya yiwu? Malamai sun kasa kashi biyu. Akwai abin da almuharramun li ainihi, shi asalinsa haramun ne, to wannan malamai suka ce la yasihhu waqfuhu, bai inganta mai a yi mai waƙafinsa. Na biyu, Almuharram li kasbihi, shi kuma ta hanyar wato samunsa, ta hanyar nemansa, misali mutum akan hanyar sana'arsa ta nan ne ya samu haramun ɗin, ta hanyar neman ne ya samu haramun, ya kasance ya samu haramun, to in mutum wakafin wannan ya zai kasance? Sai malamai shi ma suka raba shi biyu. Abinda ka samo ta hanyar haramun ɗin, ma'khuzun bi ghairi ridha maliki, ka ɗauka ba tare da wadda ka ɗauka masan ɗin ya yadda ba, la yasihhu waqfuhu ijma'an. Allah ya ce idan ka ɗau abun mutum ba tare da yaddansa ba, kaga ɗaukan abun wani haramun ne ko? To sai ka ɗauka ka yi waƙafinsa. Allah ya ce malamai sun yi ijima'i ga baki ɗaya bai inganta ba wannan. Amma na gaban kuma ka karɓa da yardan Wato wadda ya mallaka. Kamar mutum mai sai da giya. Giya haramun ne ko? To amma shi mai sayan giyan da yaddansa ya zo siya, ko ba haka ba? Sai ya sayi giya, aka ba shi giya ya karɓi kuɗi. To da wannan kuɗin giyan sai mutum ya je ya yi waƙafi. To ya mutum zai yi? Ce in an yi haka, malamai suka ce magana na farko, ya rudduha ila malikiha. Kai da aka baiwa aka yi waƙafin don kai, ko masu lura da waƙafin za su mayar, ko alƙali zai mayar zuwa ga wadda ya mallaki wannan kuɗin. Wa ya mallaki wannan kuɗin? Wanda ya sai giya. Kenan ya sha, ya tafi da giya, kuma an dawo masa da me? Kuɗin shi. Magana na biyu ya ce a'a, ba za a mayar wa wancan wanda ya sayi giyan ba. Ya tasaddaqu biha, sai a yi sadaka da shi. Wa alaihi yajuzu waqfuha. Malamai suka ce a nan to tunda za a iya sadaka da shi, to ya halatta ma a yi waƙafi da shi. Idza lam yumkin ikhrajuha fawran, idan ba za a iya fitar da shi nan take ba, ba za ka iya fitar da abun nan take, wannan kuɗin nan take ba. Al-imamu Ibn al-Taymiya ya ce ya tamallakuha wala yalzamuhu at-takhallus. Shi wannan ɗin me da aka baiwa ɗin sai ya mallaki abin da aka bayar ɗin, sai ya mallaki wannan kuɗin, don haka ba zai iya rabuwa da shi ba. Wa alaihi yasihhu waqfuha. To a nan ya inganta shi ma a maganan Ibnu Taymiyyah ta rahimahullahu da ya yi waƙafinsa. Wani zai ce bai gane ba. In an ce abu tsagwaransa haramun ne, to kai waƙafi da shi, wannan malamai gabaki ɗaya sun tafi cewa a wannan waƙafin bai yi ba. Amma ta hanyar nema sai ka samo haramun, shine malamai suke ta gwabza muhawara, shin in aka yi waƙafin ya inganta ko kuma ya ne? Wasu suka ce, wasu suka yi ta ba da wa'annan su faɗi kaza, wa'annan su faɗi kaza. Wallahu a'lam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Daga sharaɗin abin da aka yi waƙafi da shi, kamar gida ko fili da sauransu, sai waɗanda da su ci gajiyan abin da aka yi waƙafi, waɗanda za su ci gajiya. Na farko al'islamu, mutum ya kasance musulmi kafin ka ci gajiyan waƙafi, wato kafin in an tashi bayarwa a baka. Kaunuhu mawjudan, wadda zai mallaki, a wadda zai ci gajiyan waƙafi ya kasance yana nan. Kaunuhu ma'luman, ya kasance jiha ɗin an sadda ita suwa ne. A da ka zo ai yana nan a cikin rubutu, wadda domin za ka yi rubutu lokacin da za ka ba da waƙafi. Suwa ne? Kace talakawa, kace talakawa mutanen Gire, za a bai mutanen Jimeta? Ba za a ba mutanen Jimeta don kace mutanen Gire, ma'aluman an san suwaye za a baiwa. Kace talakawa sai kai saki ba ƙaidi kowane, to duk wani talaka ma za a bashi. Sai kace talakawan anguwa kaza, to ba za a ba kowane talaka ba sai na anguwan wancan anguwan. Kaunuhu mimman yasihu tamallukuhu, abinda za a bayar din ya kasance ya inganta a iya wato mallakansa. Kaunuhu hayyan, wadda za a bai ya kasance yana raye. Ba za ka ce a cikin rubutunka na waƙafi, na yi waƙafi, na ba da waje kaza fi sabilillahi, yana samar da, kasan wani zai faɗi har abin da yake samarwa.
Yana samar da kaza a shekara. To amma ga wane da wane da wane da wane, amma da aka duba duk sun ba sa raye, sun mutu, duka sun mutu. To wannan bai yi ba, sai ya kasance yana mai raye. To anan zan yi tambaya, wadda zai ci gajiya, wadda za a baiwa abinda waƙafi ya samar, to wadda yake neman lada kuma fa? Shi kuma anan ya inganta wani naka ya rasu ka masa waƙafi, ladan yana kaiwa zuwa ina? Kabarinsa. Amma wanda zai ci gajiya kuma ya kasance rayayye. Na'am, mahaifinka ya rasu, za ka iya masa waƙafi ka ce Allah ya kai ladan zuwa kabarinsa. Mahaifiyarka ta rasu, za ka iya mata waƙafi, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kai ladan zuwa kabarinta. Na'am, amma cin gajiyan abinda waƙafi ya samar, misali kuɗi, kamar misali wani zai yi ta bai fahimta ba, kamar misali mutum ya gina hotel, ana samun kuɗi, sai ka ce a cikin hotel a cire abinda hotel ɗin yake samarwa, yana samar da miliyan kaza, a cire miliyan kaza a baiwa mutane irin kaza. To a cikin wanda za a baiwan sai ka sa har da wanda ya rasu. To shine aka ce me bai yi ba, wannan wanda ya rasu dole ya kasance rayayye. Na'am, kaunuhu qurba, sashin wanda za a bayar din, jiha da za a bayar din ya kasance neman lada ake, ba neman, ya kasance jiha ne na neman lada, kana mai neman mai lada. Ayyuka na neman lada suna da yawa, sai ka duba wanne ne za ka yi. Shi yasa za mu zo a nan gaba. Shi in ka tashi yin waƙafi, ka nemi malamai da suka san waƙafi na farko, ka nemi wadda suka goge a wannan harkar su taya ka rubutu, saboda za ka iya ka yi waƙafi ka kuntace shi a waje ɗaya, alhali nan gaba zai faɗaɗa, kaga kuma ba za a tsallake mai ba rubutun da kai ba. Da ka ce talakawa mutanen Gire, kana ganin iya su kaɗai ne kawai nan, sai ya faɗaɗa, yanzu ana samun kuɗi mai yawa. To mutanen Jimeta ya za ka yi da su? Mutanen Yola, ƙila ma yanzu in za a bai mutanen Adama gabaki ɗaya zai iya wadatansu, amma kuma ka riga ka ce mutanen Gire kaɗai. Ko kuma ka ce don a ciki za ka iya cewa za ka yi amfani da jinsiyya, ka ce sai ɗan kaza, ka ce iya ɗan Najeriya, ɗan Kamaru ya shigo ban da shi. Ko kuma a cikin nan muna da ajujuwa na huɗu, muna da Sayyidina Abubakar, muna da Sayyidina Umar, muna da Sayyidina Uthman, muna da Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Sai ka ce ɗaliban ilimi na Sayyidina Abubakar kaɗai za a baiwa. Kaɗai da ka faɗi wannan fa, shi mai bayarwa bai tsallake ba, bai tsallake abin da ka faɗa ba, iya su za a baiwa. Amma da ka ce ɗaliban ilimi da suke karatu a Ga Islamic Center, to kowane ɗalibin da yake a Ga Islamic Center zai samu. Nan ma ka taƙaita a Ga Islamic Center. Da ka ce ɗaliban ilimi sai kai shiru, to duk wani ɗalibin ilimi ya shigo. Shi yasa in za ka yi rubutu ka nemi waɗanda suka sani, suka yi zurfi a kai, sai su taya ka a yi rubutu na waƙafi. Allah tabaraka ta'ala ya samu dace. Malamai suna faɗa ne, wani waƙafi yanzu za ka samu ya shekara 300 yana na ana amfani da shi, wani ya kai shekara 1000 kuma an yi rubutun nan. To ya za a yi ga iya abin da aka ce? Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wani malami da yake ƙwararre akan harkan waƙafi sai ce masu waƙafi a da suka gina hotel hotel a kusa da ɗakin haramaini, Madina da Makka, hanyar samun su shine baƙi su zo. Idan a nan ne kuɗin suka sa kaɗai, a bana corona ya zo, ba a je haji ba, ba a je umra ba, to kaga ba kuɗin da za ba mutane kenan, ya ɗan tsaya na wani lokaci. Shine suka ce to kaga kuma a abin da suka rubuta asali kenan. Amma in shi yasa yake shi ma yace in da ka rubuta ka faɗaɗa bincike, za a iya sa shi a sai hannun jari a can, A sashi a waje kaza, a yi kaza, wurare kaza, a babbaza inda ko da nan ya tsaya can zai iya mai samarwa, a dinga wadda ake ba su nan ka ci gaba da tafiya har abada. Allah ta'ala ya samu dace. Masail, mas'aloli na waɗanda za a baiwa ko kuma abin da za a baiwa waɗanda za a ba su waƙafi. Alwaqfu ala kafirin, a baiwa kafiri waƙafi, ba a bashi ya kula da wajen waƙafi ba, wannan abin da wajen waƙafi ya samar a bashi. Ba na ce mu'ayyan, wanda aka ayyana shi, ba wai don kafurcinsa ba, kawai don shi mutum aka bashi, ghairul, shi ma ya kasance ghairul harbi ya sihu. An ayyana shi ba wai don shi kafiri ba, kawai don yana mai mabukaci. Alharbi, in an ce kafiri harbi, shine kafirin da yake yaƙi da kai, yake adawa da kai, wadda in ya ganka tsakaninku akwai yaƙi kawai, ba wannan. To shi wannan ko da shi mu'ayyan ne, haramun ne, bara a bashi ba. Amma zimmi wadda ake zaman lafiya da shi, mu'ayyan, an ayyana shi ba don kafurcin nashi ba aka bashi, don kawai na buƙata, to ya halatta a bashi. Sai na biyu inda bai halatta ba, kawai ka ce wannan waƙafi na wanda za su ci gajiyansa su ne nasara, sai waye? Sai waye? Nasara. To wannan waƙafin bai inganta ba, saboda su jiha ne, jiha ne muharrama, ya haramta a ba su. In nasara kawai kace nasara sai nasara kawai, to wannan bai inganta ba. Abu na biyu, waqfun ala haiwan, waƙafi wa dabbobi. Waƙafi wa mai dabbobi. Ka san a Turai wani zai iya ce dukiya na da na bari kaza kaza ya baiwa magen shi, wani ya baiwa karen shi, wani ya baiwa aladen shi. Na'am. To shin za ka iya ce to waƙafin nan wa tattabarun angonmu? Na'am. An kasa shi kashi biyu. Idan don ana saya musu abinci, ana ba su suna ci, wannan ya inganta. Amma a ciro kuɗi a ce za a ba su ko wani abu, wannan shi bai ba, bai inganta ba, saboda akwai masu waƙafi. Idan duk wanda je masallacin harami zai ga tattabaru da yawa, wasu sun zo suna zuba musu abinci, ana waƙafi, ana musu waƙafi, ana saya musu abinci, ana mai za ga ana ta zuzzuba musu, wasu suna wannan waƙafin. Na'am, bi itibarihi mawqufan alaihi la yasih. Tsagwaron shi dai kawai zaka ce yanzu misali ka kawo waƙafinka wa Agga Islamic Center, sai a cikin rubutun naka sai muka ga ka ce duk abin da aka samu a baiwa tattabaru, sai mu ce bai yi ba, sai dai a saya musu abinci a ba su wani kaso kuma a baiwa waɗanda suke buƙata. Na'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Waƙafi, mutum ne shi yanzu bai aure ba, sai ya ce ya yi wa jikokinsa waƙafi. Yaushe ya aure? Yaushe ya haihu? Amma mutum ne ya aure yana da ɗa, sai ce na yi wa ‘ya'yana da jikokina da waɗanda za su zo da waɗanda za su zo, wannan ya yi. Amma kai ba ka yi aure ba, sai ka ce ka yi waƙafi wa jikokinka, to wannan bai yi ba. Sai dai ga shi kana da ‘ya'ya, to ai su ma za su samu ‘ya'ya, za ka samu jikoki, su wa'innan kuma yayi. Zan yi tambaya zuwa ga malami kai. Idan aka ce al-infisal ga wanda yake ciki, me ake nufi ne? Wadda jariri da yake ciki an haife shi, an ce ba'ad al-infisal wa qabla al-infisal. Na.
Shine kaman Idan aka ce qabla al-infisal ko ba'da al-infisal, shine bayan an haife shi lafiya, gashi nan yana nan a raye, ko kuma gashi nan kafin a haife shi din an tabbatar yana nan a raye din, kuma ana sa ran zai zo a raye, ba wanda ya mutu a ciki ba, insha Allah.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka Malam Mika'il. To, kamar yadda malai mana bayani, ka yi waƙafi wa 'ya'yanka da suke ga suna haifafu da waɗanda za su zo. To yaushe ɗa zai iya kasancewa za a sa shi cikin waɗanda za a ba su wato waƙafi? Ba'dal infisali, malam ya ce ba'dal infisali almalikiya wal hanbaliya. Bayan infisali shine mai malam?
Bayan an haife shi yana nan lafiya.
Bayan an haife shi yana nan lafiya. Malikiya sai wannan lokacin ne za a irga shi cikin waɗanda za a bawa gajiyan waƙafi. Wasu kuma malamai suka ce gabanin ma, wato qabla al-infisali, tun kafin kenan a haife shi, tun kafin a haife shi za a iya sa shi cikin daga cikin waɗanda za su ci gajiyan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Har yanzu waƙafi ga wanda ya mutu, mun ce waƙafi don wanda ya mutu lada Allah ya kai zuwa ƙabarinsa ya inganta, abin so ne, ana so kowa in ka samu ka yi wa wani mamacin ka waƙafi. Amma abin da waƙafi ke samarwa na kuɗi ko na wani abu, ka ce gajiyan wanda ya mutu, ka ce a sa sunan shi ko a yi wannan shi ko bai halatta ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Akwai yankakken waƙafi. Ya waƙafi zai kasance yankakke? Malam Hudu na jira na. Na'am, shine akwai wanda waƙafi zai yanke a farkonsa, wato duka rubutun sharaɗi ne. Shi yasa yake da muhimmanci a tsaya a yi tunani sosai. Na'am, mutum ya ce waƙafi na abinda waƙafin ya samar zuwa ga mawaƙa, sa'an nan sai talakawa. Talakawa ɓangare ne na haramun, to nan waƙafin ya zama to yankakke a farkonsa, amma a ƙarshensa me? Waƙafi ne. To ya za ku yi a ga Islamic Center an kawo muku haka da wannan sharaɗin? Abin da za ku yi shine ku ce ba ruwanmu da wannan mawaƙa, talakawa za a ci gaba da ba kawai. An gane? Malam ma ya ce kawai kai tsaye a tafi kan talaka, ba ruwan a ga Islamic Center da wayannan mawaƙa, saboda wannan mawaƙa jiha ne muharrama, ɓangare ne na haramun da bara a ba su wannan abun ba. Na biyu, wanda ƙarshensa shi kuma ya yanke, shi ma misalinsa ƙarshensa ya yanke, waƙafi wa talakawa sa'an nan sai mawaƙa. Farkonsa masha Allah shi kan ya dace, nan ma me hukuncinsa? Za a jefar da waɗannan mawaƙan a ci gaba da baiwa mai talakawa mabukata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To akwai kuma inda za a samu waƙafi ya tsinke a farko, ya tsinke a tsakiya, ya tsinke a ƙarshe. Farko a baiwa mawaƙa, tsakiya a baiwa mawaƙa, ƙarshe ma a baiwa mawaƙa. Wannan ɓacaccen waƙafi ne, saboda duk ɓangaren da za a duba a baiwa ɗin ina ne? Ɓangare ne na haramun. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Allah ta'ala ya fahimtar da mu Wato wannan ilimi ya kasance mun fahimce shi yadda ya dace, ba mu ikon aiki da shi. Wato matsaloli akan waƙafi suna da yawa, kuma lokacin kaɗan ne, amma ga malaminmu Malam Hudu, shi ma akwai abin da zai ci gaba da shi. Zan tsaya a nan insha Allah, sai zuwa wani majalisin kuma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Insha Allah, abunda zan kawo a nan, zan kawo ahammiyatul waqfi. Wato malam ya kawo shurutul waqfi, arkanul waqfi wa shurutuhu. To zan kawo ahammiyatul waqfi, amfanin waƙafi. To duk abunda zan kawo a nan zan kawo su insha Allah a taƙaice, sabida babu lokaci. Na farko, istizadatul muslimi min alkhairi ba'da wafatihi, shine amfanin waƙafin babba, wato samun guzuri bayan mutuwa. Idan mutum ya yi waƙafi, to zai samu babban lada bayan mutuwa. Wannan shine na farko min ahammiyatil waqfi. Na biyu, iqamatu dawrul ibadati wal muhafazati alaiha. Haka ne, tabbatar da guraren ibada. A cikin ahammiyatul waqfi za a samu guraren ibada, misali kamar wannan guri ko kamar makarantu. To wannan duka yana cikin ahammiyatul waqfi, abin da waƙafi yake kawowa. Na uku, akwai masa'idatul du'afa'i wal muhtajin, akwai taimako ga gajiyayyu, wal muhtajina, da mabukata. Na huɗu, akwai almuhafazatu ala nahiyati ilmiya fil mujtama'i islami. A cikin ahammiyatul waqfi, abunda amfanin da waƙafi yake samarwa, akwai samar da nahiyatul ilmiya, almuhafazatu ala nahiyatul ilmiya, wato samar da guraren na ilimi. Misali, har yanzu kamar wannan guri, akwai masallaci, akwai makaranta. Kaga a makarantar nan za a samu ilimi. To waƙafi, akwai cikin ahammiyatul waqfi, wato samar da guraren ilimi a cikin mujtama, society na musulmai. Na biyar, turabitul mujtami'a. A cikin ahammiyatul waqfi, abin da ake amfanin da ake samuwa a cikin wannan waƙafi, akwai kiyaye al'ummar musulmi. Na shida, akwai silatul arhami wal ahbab, wato akwai sada zumunci tsakanin mutane, duka waƙafi yana kawowa. Na bakwai, da'mul jihadi wal muhafazati ala quwwati dawlati muslima, samar da jihadi, wato samar da jihadi a cikin daula na musulunci har ya zamanto daular musulunci ya yi ƙarfi. Na takwas, akwai siyanatul a'yan al-mawqufati min al-abath, kiyaye dukiya wanda aka bayar da waƙafin ɗin, wato a kiyaye dukiyan ɗin ya zamanto an kiyaye wannan dukiya daga at-tabzir, mubajjaranci. Almubajjaranci. Allah ta'ala yana cewa: "Innal mubajjirina kanu ikhwana shayatin wa kana shaytanu li rabbihi kafura."
Na tara, akwai tahqiqu manafi'il ma'ishiyya wal ijtima'iyya, akwai tabbatar da amfanin rayuwa na mujtama, na al'umma. Na 10, akwai igna'ul zuriya, wadatar da zuriya, ya zamanto ta samu wadata. Na 11, akwai idkhalu surur ala man la yamlikuna asbabahu, akwai samar da asurur, farin ciki, ala man la yamlikuna asbabahu, a cikin waɗanda ba su da hanyar samun farin cikin din. Akwai wani hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, hadisin da Abu Huraira ya rawaito, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya, nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Wa man yassara ala mu'sirin fi dunya, yassara Allahu fi dunya wal akhirah. Wallahu fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi." Mahallu shahid, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa: "Wa man yassara ala musirin", duk wanda ya sauƙaƙa wa wanda yake cikin ƙunshi, duk wanda ya sauƙaƙa mishi, to Allah kuma zai sauƙaƙa wa wannan din. Na 14, hifzu karamatil insani hayyan wa mayyitan, wato kiyaye darajan ɗan adam a duniya da lahira. To wannan shine kaɗan cikin abubuwan da na ɗauko a nan wanda yake nuna mana ahammiyatul bahth. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Malam zai ansa mana tambaya.
Allah ya saka da alkhairi, Malam Hudu. Duk da Hausan har yanzu dai, masha Allah, amma a hankali hankali zai ƙware in Allah ya. Assalamu alaikum. Mai tambaya yake cewa, shin mutum ya halatta ya yi waƙafi da waɗannan abubuwa? Ya ce misali kamar a sayi buta a kawo masallaci. To baran tafi kai tsaye kan amsan ka ba, amma malamai kamar yadda muka faɗa a cikin karatu sun ce, wasu sun ce waƙafi ya kasance abu ne tabbacecce, misali kamar fili, gida, masallacin da sun tana abu ne tabbacecce. Irin wannan akwai malamai sun ce shine kaɗai waƙafi. Akwai kuma waqful manqul, abinda za a iya ɗauke shi daga nan zuwa can, kamar ka sai AC ka kawo masallaci. To a wannan malaman sun ce za ka iya wakafinsa, ka sayo ka kawo. Shimfiɗan masallaci za ka yi wakafinsa, ka sayo ka kawo. Duk wani abin da za a amfana da shi za ka iya mai sai ya ka kawo, zai shiga cikin wakfu almankul. Kenan buta ma ana amfani da shi, ko ba haka ba? Za ka iya yin wakafinsa, ka sayo ka bayar a matsayin wakafi, kana samun mai duk wanda ya ɗauka ya yi alwala ya amfani da shi. Na'am, duka dai wannan kamar ana karatun littattafai a nan, ko ba haka ba? Akwai bayan Allah sun sassayo sun kawo, su kuma iya wakafin da za su yi kenan. Duk wanda ya ɗauka ya karanta ya me ya yi wakafin, yana samun lada shi wancan, ko kuma ya ce mahaifiyarsa da ta rasu ta samu lada, yana samun mai lada. Wani in ya je Madina saboda ya bada wakafi, sai ga sai je sai Qur'ani sai bayar, sai ce wakafi, sai a sa a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da wani ya karanta, shi ma yana samun mai lada. Za mu zo akwai a saɓanin malamai ake wakafi da shi da abin da ba a wakafi da shi. Bayani zai zo in Allah yadda. Allah sa mu dace. Muhammadu Sani, lokacin mu ya ƙare ko ne? To masha Allah, za mu miƙa gabanin mu rufe shine iyalan gidan wato Modibbo Gire sun yi rashi. Muna da madadin wannan majalisi mai albarka da wannan masallaci da babban limaminmu, muna wato addu'an fatan alkhairi Wato Allah ya ji kan wannan mahaifiya da ta rasu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa a kabarinta ya kasance dausayi daga cikin dausayoyin aljanna. Allah Tabaraka wa ta'ala, abinda ta bari Allah musu albarka. Allah ya mana albarka ga baki ɗaya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ji kansu. Allah ka samu gama da duniya lafiya. Zan miƙa bun magana zuwa ga Malam Mika'il Hassan Mika'il.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya saka ma malamai da alkhairi wannan karatu mai tsada da suka karantar da mu. Mun ji dai ashe wakafin yana da mahimmanci kamar yadda Malam Hudu ya jero mana. Sannan gashi can malam a farko kuma ya kawo mana sharuɗa. Ashe komai a cikin addinin Musulunci ba kara ba yake ba, yana da ka'ida, yana da ka'ida, yana da doka. To zaman lafiyar mu shine sai mu san menene shi, ya ake yi kafin mu aikata. Shikenan sai mu aikata ibada, sai ta zanto karɓaɓɓiya a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Dama ba a yin ibada sai ka sanya za a yi. Dole akwai aslul amal, akwai kaifiyatul amal, akwai ikhlasul amal, akwai asalin aiki. Shine aka kawo mana dalilai daga cikin ayoyin Alkur'ani da hadisai jiya. To akwai kuma kaifiya, ya ake yi, siffa. Dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, misali in muka zo wurin sallah, sai ya ce kar wanda yayi sallah sai irin nashi. Sallu kama ra'aytumuni usalli, ce ku yi sallah kamar yadda nake yi. Da aka zo wurin aikin hajji ma, manzo Allah bai ban mu kara ba, sai ya ce khuzu anni manasikakum, daga wuri na za ku koyi aikin hajji. Me yake nuna mana? Duk wanda yayi ba irin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, ba a karɓa ba. To manzo Allah yayi waƙafi, sahabbai sun yi waƙafi, ashe an nuna mana kaifiya yanda ake yi saboda ibadan ta zanto karɓaɓɓiya. Sai kuma aka lissafo mana amfanin su. Wannan kaɗan ne daga ciki, wanda tabbas ko mu a nan mun shaida cewa lallai waƙafi yana da amfani, tunda ana bayar da ilimi, ana ba da ilimi, ana ba da ilimi daban-daban daban, ƙur'ani, tauhidi, hadisi da sauran ilimomi. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu dace. Abinda malamai suka karantar da mu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya tattara mu da mu da su a cikin lada ɗin. Insha Allah za mu yi addu'a ga wannan mamaciyan da kuma dukkan wanda suka riga mu gidan gaskiya da mu ma da muke kan hanya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر لها وارحمها وعافها وأكرم نزلها ووسع مدخلها واغسلها بالماء والثلج والبرد ونقها من جميع الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إنها في تلك الحفر المظلمة لا تستطيع زيادة من الحسنات ولا نقص من السيئات. اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وحاضرنا وغائبنا وذكرنا وأنثانا وكبيرنا وصغيرنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.